Hanyar da za ka bi domin gamsar da iyalinka ba tare da ka sha magani ba. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bayani, 'yan shawarwari ne zan bayar ga 'yan uwa maza waɗanda suke samun complaint ta ɓangaren matayensu cewa ba sa iya gamsar da su a yayin kusanta. Wanda wani namijin zai ce duk ƙoƙarin da zai yi yana yi, amma duk da haka zai kawo ne kafin iyali a ce buƙatarta ta biya. Wanda wannan mafiya yawan maza yana faruwa ne kasancewar suna gabatar da jima'i kafin wasanni, wanda kuma dama a wannan mace ba ta samun buƙatar ta ta biya. Muddin kana so iyalinka buƙatar ta ta biya, to yana da kyau ka fara wasanni, ka ɗau lokaci kana wasanni da ita kafin a ce an fara tarayya. Misali, wasu matan sukan buƙaci a yi wasanni na tsawon minti 15 kafin a ce ka fara tarayya da su. Wasu sukan buƙaci wasanni na minti 10, amma mafiya yawa mace tana so a yi wasanni tsawon minti 25 kafin a ce an fara tarayya da ita. Wanda a wannan ne idan kana iya minti 5 ka yi wasanni da mace na tsawon minti 25, sannan ka tara da ita na minti 5, to da kai da ita kowanne zai samu gamsuwa. Amma idan kana jima'i ƙasa da minti 5, misali minti 3 kake yi, to yana da kyau a ce ka yi wasa da iyalinka na aƙalla minti 27 zuwa da 8 kafin a ce ka fara tarayya da ita. Wanda za ka samu wasu mazan ma ba sa iya kai minti 10 ana wasanni. Idan ka fuskanci ba ka iya jure wasanni da iyalinka, to kar ka yarda a ce duk wasan da za a yi hannunta ya kai mazakutarka. Kai dai ka yi ƙoƙari ka yi wasannin da za ka yi da ita duk inda ka san tana jin daɗi, in ka taɓa ko ka shafa ko ka sa harshe a wajen wanda shari'a ba ta haramta ba, sai ka iya bakin ƙoƙarinka ka yi domin mai buƙatar ta ta biya, ta kawo har ta kai ga tana buƙatar ka sadu da ita. Wanda wannan idan kai cikin ƙanƙanin lokaci, da zarar ka fara tarayya da ita, za ka ga ta gamsu, kai ma ka samu gamsuwa. Kun ga kenan an samu biyan buƙata. Amma idan ka san kana da saurin kawowa, kar ka yadda kai dai a riƙa wasa da kai, saboda wannan shi zai kusantar da kawowarka. Amma ita za ka iya wasanni da ita duk ta inda in ka san kayi za ta ji daɗi. Sannan 'yan uwa, yin jima'i da mace, in za ka yi minti 15 kana jima'i da mace, in dai ba ka yi wasanni ba, zai yi wuya ka iya gamsar da ita, domin ba za ma ta ji daɗin wannan jima'in ba. Amma a ce ka zo saduwa da mace aka ɗau lokaci mai tsawo ana wasanni, da kanta ma za ta buƙaci ka fara saduwa da ita. Wanda idan ka fara a wannan lokacin shine za ka ga ta samu gamsuwa, kai ma ka samu gamsuwa. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ga masu saurin kawowa lokacin wasanni ko farkon jima'i, insha Allah akwai fa'ida da zan yi bayanin ta a gaba a cikin wannan tasha mai albarka. Saboda haka, domin ganin ka samu wannan sanarwa a duk lokacin da muka aje fa'idar nan, ka yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ka danna ƙararrawa. Wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara, zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni ko ta lambar mu ta WhatsApp. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.